Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
To mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon wanda kuma yake taɓa littattafai daban-daban na marubuta a ƙasar Hausa. Shiri ne da kan ilmantar, ya nishaɗantar, ya kuma faɗakar, daga bisani ya kyautata zamantakewar rayuwar al'umma. Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi, muna nan ne a cikin littafinmu mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda muka je Uncle Al'amin ya kira mahaifiyarsa da mahaifinsa da kuma ƙanwarsa Rumasa'u domin sada zumunci. Daga bisani kuma ya kira matarsa Bintu. Sai ta tsinke, ya sake kira, ta sake tsinkewa. A karo na uku ta ɗauka, tana magana kamar ba za ta yi ba. Murmushi ya yi, "Gimbiya, kuna lafiya? Sai yanzu ka tuna da kana da wata mata?" Limshe idanu ya yi, sai kuma ya ga kamar Jidda a gabansa za ta taɓa shi. Ya yi saurin ware idanu, sai kuma ya saki ajiyar zuciya. "Ayyuka ne suka yi min yawa." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. "Koyarwa ce aiki?" Wani iri ya ji da take ƙoƙarin raina sana'ar mahaifinsa. Don haka ya sosa kansa ya ce, "Eh, sana'a ce mana, tunda da ba a koyar da ke ba, da ba ki kai matsayin da kika kai yanzu ba." Bintu ta rintse idanu tana tunawa da kwalinta da ke ajiye. Al'amin ya hana ta yin aiki, sai ta ji ɓacin rai ya kama ta. "Ai matsayin da zan kai ɗin an sa almakashi an datse shi. Lallai kin ji haushi sosai, sai an jima idan na sake kira." Ɗif ya kashe wayarsa, ya sake kwanciya, ya san in har ya biye mata yanzu za a ji kansu. Alamin International School, haka suna makarantar yake baro-baro a gaban makarantar. Yaran ne jere reras, an yi musu assembly, kowace ka gani fes-fes take. Ɗaya bayan ɗaya ake bin su ana duba kitsansu. Haɗa idanu yayi da Jidda tana zara idanu, hakan ya tabbatar masa da yarinyar ba ta kitso ba. Bai san lokacin da ya dakatar da duban ba, ya ce a bari kowane malami bayan an shiga class ya duba ɗalibansa. Jidda suna shiga aji ta dubi Fati da ke gefenta. "Kin ga Uncle Al'amin ɗin nan ya taimake ni, don babu yadda Hajiya bata yi ba akan na tsefe kaina a kitse min, na ƙi amincewa, don na tsani abin da zai sa a taɓa min kaina. Yau kwana 7 kenan rabon da in yi wanka. Hajiya ta gaji da zuba min ido, mu ga kanki ko an yi miki kitson." Ta ƙara she tana buɗe mata kan. Fati ta yaye hijabinta tana cewa, "Ni tsoro nake ji, shi yasa na daure aka yi min. Fito da ‘yar bebinki mu gani." Jidda ta saurin sauko da jakarta tana fito da ‘yar bebin da ta koma bola ta tsinto. Ta dubi Fati, "Kin san jiya sai da Hajiya ta kai Sama'ila gun 'yan sanda aka rufe shi?" Fati ta zaro ido, "Wane Sama'ila? Ba dai mai shago ba?" Wani ƙayataccen murmushi ta yi ta ce, "To idan ba shi ba waye? Rashin mutunci ya min, ni kuma kin san halina." Fati ta yi tagumi tana duban Jidda jiki a sanyaye, dan tana tsoron 'yan sanda. "Ke kuwa Jidda, me ya miki?" Sai ta amshe 'yar bebinta ta soka mata abin tsagan da ta ciro daga jaka. Ta tsaga gashin. Kafin ta fara kitsawa tana magana, "Kullum idan Hajiya ta aike ni gunsa sai ya dinga ya mutsa fuska irin na wancan uncle ɗin ɗan gayu. Idan kika ga yadda yake hararata, za ki rantse babu wanda ya kai shi tsafta. Duk ban wani damu ba, ran nan kawai yake ce ma abokinsa wai ya tsane ni. Shekaran jiya ma ya sake maimaita min kai tsaye. Ai kuwa jiya Hajiya ta aike ni wurinsa na ce ba zan je ba. Da naga za ta tara min jama'a sai kawai na ce mata ai idan na shiga shagon tura ni ciki yake yana lalube min jikina, shi yasa nake tsoronsa. Ke jiya na ga masifa a gun Hajiya, don har na bacci bata daina masifa ba. Ina jinsa da muka je can ofis ɗin 'yan sanda yana rantse-rantse, ko kallonsa ban yi ba. Ni fa babu abin da na tsana sama da a kalle ni a ce an tsane ni. Don Allah Fati, ko ni ba mutum bace?" Fati dai idanunta suka firfito ta girgiza kai. "Ke mutum ce Jidda. Sai dai ayyukanki ba na mutane ba ne, na aljanu ne. Aljanun ma irin waɗanda suka jima a duniya. Ya aka yi kika koyi irin wannan dabara haka, Jidda?" Taɓe baki ta yi ta sake damƙe kan ‘yan bebin nan kamar wani ya ce zai sace. Ita a dole sai ta tsaya ta yi mata kitso. "Ni ma a gurin yayar Na'ima na ji haka take musu sharrin nan." Alamin da ya gama jin hirarsu tsaf ta windo da suke zaune ya jingina da bango yana salati. Bai san me yasa gabansa ke irin wannan faduwan ba.
Yarinya 'yar JSS2 ta iya haɗa irin wannan tugun? Kai tsaye ya wuce ajin, wanda ya sa kowa yin shiru. Abin mamaki, muryar Jidda raɗau tana bayani. A hankali ya ƙaraso, wanda ya sa Jidda ruɗewa. "Jidda Junaid, buɗe min kanki." Cikin tashin hankali ta nemi yin magana. Ya daka mata tsawa, dole ta buɗe kan. Toshe hancinsa ya yi yana salati. Lallai duk wanda zai auri yarinyar nan to ba ƙaramin ƙazami ba ne irinta. Cewa ya yi ta biyo shi, tana bin sa a baya tana kuka har suka isa ofis ɗin wata malama. Ya ba ta kuɗi ya ce ta kai Jidda gun wankin kai, ai mata kitso. Ta wuce da ita gidanta ta yi mata wanka da kanta. A duniya babu abin da Jidda ta tsana sama da kitso da wanka, don haka ta ja gefe tana faɗin, "Wallahi na yi wanka, gobe zan je a yi min kitson." Jidda ta ƙware a gun rantsuwa akan ƙarya. Haka take, ko za ka kama ta da abu ne ƙiri-ƙiri a hannu, ka faɗa mata ka kama ta, za ta hau rantsuwa babu komai a hannunta. Kuma gashi ka gani, da ya gaba za ta bi ta ba sai ya ciro bulala, hakan ya sa ta kama binta babu shiri. Da malaman nan ta san annobar da ta ɗauko, da ta roƙi Al'amin kada ya bata wannan aikin. Suna isa wajen wankin kan, aka sa mata mai akan ya nuna, sannan aka wanke mata. Babu wanda bai yi maganar kyan gashi irin na Jidda ba. Gashin yana da tsawo da kyau. Rashin gyara ya sa ya dunkule guri guda. A take aka yi mata kitso, tana kuka tana ihu, aka gama. Ai kuwa ta sha tsiya a gun mai kitson, tana ce mata katuwa da kukan kitso. Sai da suka fice, Jidda ta juyo suka haɗa ido da mai kitson. Ta ware yatsu biyar ta aika mata da zagi, sannan ta ƙara da kaji ta mummuna. Gaba ɗaya 'yan wurin suka kafe ta da ido, babu mai ƙarfin gwiwar yi mata magana. Har suka wuce. Suna isa gidan ta zare wa Jidda idanu, dole ta tsaya ta mata wankan, tana kakkara jikinta. Malamar ta harare ta, tana zaginta akan tana da yara waɗanda suka girme ta ma. Suna gamawa ta shafa mata hoda, sai ga Jidda ta fito asalin 'yar baturiyar. "Ashe daman kina da kyau? To gara ki yi wa kanki faɗa ki dinga tsafta, ko za ki samu nan gaba wani ya shinshine ki," cewar malamar. Kafin Jidda ta san abin yi har an yi sallama akan za a sayi zoɓo. Kasancewar sun ga shigowarta, a kaf unguwar babu wanda bai san zoɓon Malama Zainabu ba. Hatta maza suna zuwa su siya. Bayan ta miƙa zoɓon ne ta shiga ɗakinta. Hakan ya sa Jidda ta bi mutumin da ya sayi zoɓon, ya fito da shi a hannu, ta ce masa, "Ku daina siyan zoɓonta. Tana yin tsarki ta zuba a cikin zoɓon, shi yasa ake siya sosai. Kaga gwangwanin da take fitsarin can a ciki." Ta nuna masa wani gwangwani da ke yashe a tsakar gida. Da ta kula da jikinsa ya yi sanyi sai ta ci gaba. "Ka je ka haɗo 'yan matasan unguwarku idan kana son tabbatar da magana ta. Ku biyo ta da duwatsu kuna faɗin abin da ta aikata. In har ta iya yi muku musu, to ka ce ni maƙaryaciya ce. Ni ma nan da ka ganni daga makaranta nake, na daɗe ban yi wanka ba. Shine ta ce min za ta haɗa zoɓo da ruwan da ta yi min wanka, za ta biya ni." Ɗan matashin ya cillar da goron hannunsa yana bin zoɓon da kallo. Sai ya ga kamar zoɓon ya koma kalar dattin jikin Jidda, don haka ya fice a fusace. Jidda tana nan tsaye har Malama Zainabu ta fito. Ta rufe gidanta tana duban agogo. Motarta ta buɗe suka shiga, ba su ankara ba sai jin ihu suka yi ana cewa ta yi tsarki a zoɓo, muguwa mai mugun hali. Babu mai ƙara siyan kayanki. Tun kafin Malama Zainabu ta dawo daga duniyar mamakin da ta shiga, har ɗaya daga cikinsu ya samu sa'ar fasa mata gilas ɗin gaba. Salati ta dinga yi ta figi motarta da gudu, Jidda kuwa leƙowa ta yi ta windo ta ce, "Idan wani ya same ni da dutse, zan fito in je har gidanku don ba mutunci gare ni ba." Gani yadda Malama Zainabu ta ruɗe sai abin ya bata dariya. Don haka ta dinga dariya tana buga cinya cikin rashin nutsuwa ta ƙaraso makarantar. Uncle Alamin suka hango ya tsaya ya harɗe hannayensa a ƙirji yana sanye da ƙananan kaya wanda suka yi matuƙar dacewa da jikinsa. "Malama Zainab, lafiya na ganki duk a ruɗe? Me ya faru? An yi miki kitson kuwa?" Ajiyar zuciya ta yi tana sake waige. "Wallahi Uncle Al'amin, yaran unguwarmu suka biyo ni, wai ina yin tsarki a zoɓo, ni macuciya ce." A razane ya ɗago yana duban Jidda, don ko rantsewa yayi ba zai yi kafara ba, wannan tuggun Jidda ne. Basarwa ta yi ta kawar da kanta kamar bata san me yake cewa ba. "Ki yi haƙuri, kada ki koma unguwar, ki fara kiran mijinki ki sanar da shi don ya je ya same su, kada su yi miki barna. Na gode." Ita ma godiya ta yi masa. Ta shige ciki tana ƙoƙarin kiran mijinta. "Buɗe kan naki in gani." Da wani kanta mai tsutsotsi, babu wata alamar damuwa ta buɗe kan, har cikin ransa kitson ya burge shi. Mamakin yadda kyawunta ya fito ya ci gaba da mamaye shi. Daman yarinyar nan tana da kyau haka?
Lalle ƙazantarta ta wuce dukkan tunaninsa. "Wuce aji, ƙazamiya," ya faɗa yana mata kallon tsana. Cikin ajin ta shiga, yana ganin ta shige ya je gun windo ya tsaya, don ya tabbata idan ita ta haɗa wannan abun za ta faɗa wa ƙawarta Fati. Kitson ta fara nuna mata, sannan ta dinga auna wa Al'amin zagi, tana yi masa mugun fata akan idan ya fita mota ta yi daga-daga da shi. Abin ya daina bashi mamaki, ya koma yi mata kallon taɓaɓɓiya. Har zai bar wurin sai kuma kunnuwansa suka jiyo masa abin da yake son ya ji. Riƙe kansa yayi yana salati. Cikin sauri ya wuce ofis ɗin su Malama Zainabu, ya tambaye ta kwatancen gidanta. Ta faɗa masa don tana ta kiran lambar mijinta ya ƙi shiga. Ce mata ya bari ya je gidan, sannan zai bata kuɗi a gyara mata motarta. Cikin sauri Malama Zainabu ta biyo shi tana tambayarsa dalili. Shiru yayi na wasu daƙiƙu, sannan ya faɗa mata duk abin da ya ji a gun Jidda. Mamaki da al'ajabi ya sa ta yin shiru, ta zuba wa Al'amin ido, wani irin tsanar Jidda ya kama ta. Daman ana ba ta labarin halin yarinyar, bata taɓa shiga gonarta ba. Sai yau tana tsaye. Har ya gaji da shirin ya wuce kai tsaye ajin su Jidda. Kiranta yayi, ta tashi ta bishi, sauran 'yan aji kowa na kallanta. Gaban motarsa ya nuna mata ta shiga, wani kamshi da sanyi suka ziyarci hancinta. Ta saki ajiyar zuciya tana murmushi. Ganin bai ce mata komai ba ya sa ta shiga duban gefen titi, tana jin wani irin nishaɗi. Ganin wani abokinsa ya yi wanda suka haɗu a dalilin zuwan Sagiwa. Tsayawa ya yi suka gaisa, ya kai dubansa gun Jidda da take ta sakin murmushi. "Malam Al'amin, dama amaryarka a nan take?" Wani irin zaro idanu yayi yana duban abokinsa. "Ha ba mamma, a duniya in rasa wacce zan aura sai wannan ƙazamar? Kuma dube ta fa, ko shekara 16 bata kai ba. Kai, anya ma ta kai 15 kuwa?" Girman jiki ne kawai ya sa jama'a suke mata kallon wata mai hankali. Wanda aka kira da Mamma ya shafi kansa don yarinyar ta burge shi sosai. Sallama ya masa yana tafe yana waigen su. "Za ku sha mamaki idan na ce muku Jidda bata san ma yana yi ba, ita ko dukanta zai yi idan zai barta a cikin wannan motar, ya gama mata komai. La ga gidan Malama Zainabu da muka zo ɗazu." Ita kanta bata san lokacin da maganar ta fito ba. Sai ji ta yi an daka mata tsawa. Jiki na rawa ta fito, shi ma ya fito. Matasan ta gani sun taso. "Malam, idan zoɓo za ka siya, muna baka shawara kada ka siya. Matar nan makira ce, tsarki take yi a ciki." Jidda ta zazzaro idanu, sai yanzu ta fahimci dalilin da ya sa Al'amin ɗauko ta. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yauwa, ga 'yar albarka da ta faɗa min nan. Ke maimaita musu don su ji zahirin." Yau Jidda ta san kashinta ya bushe, don haka ta durƙushe tana kukan da babu hawaye bare na dama. Tun kafin Al'amin ya faɗa mata abin da za ta yi, ta fara magana. "Don Allah ku yi haƙuri, wannan uncle ɗin namu ne ya ce mata ni ƙazama ce, ta je ta yi min wanka. Shi ne take ta zagi na wai ƙazama. Ni kuma na ji haushi ne mata wannan sharrin, amma wallahi ni ban taɓa ganin ta yi abin da na faɗa ba." Ta ƙarashe tana matse ƙwalla, wanda a zahiri ita kanta tana son ganin dalilin da zai sa ta ga hawaye a fili. Gaba ɗaya jikin matasan nan ya yi sanyi, suka tsaya kawai suna dubanta. Al'amin ya girgiza kai, "Ku yi haƙuri, wato wannan yarinyar da kuke gani ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa, ku daina yarda da maganarta. Don Allah idan Malama Zainabu ta dawo ku same ta ku ba ta haƙuri. Ni ma na zo wucewa ne na ji makirar tana ba da labarin abin da ta mata. Shi ne ta so ta gaba ta zo ta yi muku bayani da bakinta." Gaba ɗaya suka yi wa Al'amin godiya, ya shiga motar tare da daka mata tsawa ta shige. Bayan sun koma ne aka tashi gida, kawai sai gani take ana zuwa gun assembly, hankalinta ya tashi. Jin an kira sunanta, cikin rawar jiki ta ƙaraso sama, Al'amin ya sa aka ɗaga ta sama, sai da ya mata duka lafiyayyu har guda 15. Tun Jidda tana ihu har ta koma shura ƙafafu tana roƙarsa. Haka ya yi bayani ya kuma ja hankalin duk wani ɗalibin da ya kasance mai ɗa'a ga malamansa. Suna tafe tana surfawa Al'amin zagi don idanun nan a soye suke. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ta sha wahala sosai. Fati ta dube ta da tausayawa. "Jidda, ki yi haƙuri." Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon hango Jidda da ta yi a bola da gudu. Suna kokawa da wasu yara akan yar bebin rake da idanunta ya hango. Sosai suke kokawa wajen ɗauka, wannan yana ya rigata, ita ma tana ta riga. Fati dai komawa gefe ta tana jiranta in ta gama.
Kasancewar jikin Jidda kamar na kajin Turawa ne, yasa ta bige yaran ta ɗauki bebin, tana hararar su. Ganin tafi ƙarfin su yasa suka rabu da ita suna mata Allah ya isa. Fati ta miƙe suka ci gaba da tafiya. Gajen haƙuri irin na Jidda yasa tura kan bebin a bakinta ba tare da ta wanke ba. Ta shiga tauna. Cire raken ta yi a baki tana kallon yadda masu mashin suke auna mata harara. Jidda ba ɓoyayya ba ce a gun masu mashin, don sun sha ɗaukar ta su kai ta gida, tana shiga ta gyara kwanciyarta ta ƙi fitowa, bare ta biya su haƙƙinsu. Gashi sun samu labarin yadda take yi wa mutane sharri, shi yasa kowa yake kasa taɓa ta. Idan kuwa baƙo ya shigo garin, aikin acaɓa, in har zai ɗauke ta, an dosa yi masa hannunka mai sanda kenan. Wani idan ya gane a nan zai dage sai ta sauka, wani kuwa haka zai ɗauke ta ba tare da ya ɗau haske ba. Hajiyarta mace ce da bata damu da riƙe amana ba, haka sisin kwabo ba ta ɗauka ta ba Jidda. Duk nisan gidansu haka take yankowa a ƙasa, amma ɓangaren ci da sha tana ba ta iya gwargwado. Suturinta kuwa duk sun koɗe saboda ita Jidda bata iya riƙe kaya ba. Idan ta sa kaya sai su yi sati a jikinta, idan za ta kai wata bata yi wanka ba. Hajiya bata taɓa ce mata je ki wanka ba, haka kuma duk neman faɗan da za ta yi tana sane kuma ba ta iya hana ta. Wuri ɗaya ta amana da ta kasa taɓa mata dukiya, don ta yi alkawarin sai ta girma ta mallaki hankalinta, sannan za ta ɗauki maƙudan dukiyoyinta da iyayenta suka mutu suka bar mata ta bata. Sosai ranar ke kwalar su, duk wanda ya ga Jidda sai ya yi mamakin canzawarta a rana guda, amma da zarar sun ga 'yar bebin da take tauna sai kowa ya dawo daga rakiyarta. Sun yi nisa wani a motarsa ya tsaida su. Jidda ta dakatar da Fati da ta tsorata da girman motar. "'Yan mata, don Allah ina ne gidan Alhaji Nuhu?" Wani yana saida baƙin mai. Mutumin yana magana yana kallon yadda Jidda take tauna rake babu ko kunya. Fati ta carab za ta ce ba su san gidan ba. Jidda ta mutsile ta, "Mun san gidan, sai dai da ɗan tafiya." "To don Allah ko za ku shigo ku nuna min gidan?" Fati tana jin haka ta zura da gudu ta bar Jidda tana ƙoƙarin buɗe ƙofar, amma ta kasa. Har sai da ya taimaka mata suna tafa tana warware kan 'yar bebinta tana nuna masa hanya. Ganin ta hango gidansu ya sa ta saki murmushi. "Yauwa, ga gidan nan ka iso, bari in shiga in yi maka sallama da shi." Godiya ya dinga yi mata yadda ta tausaya masa wahalar da ya sha. Duk da kwatancen da wasu suka yi masa, ba nan hanyar ma suka nuna masa ba. A zuciyarsa yana ta yaba wa kirki irin na Jidda. Jidda tana shiga gida ta kwashi wanke-wanke ta yi, sannan ta cire kayan makaranta ta yi ɗaurin ƙirji. Ɗakinta ta shiga tana jin daɗin iskar da ke ratsa ko'ina na ɗakin. Wani irin barci mai daɗi ya kwashe ta. Hajiya ta shigo da kwanon abinci don ta ga bata ci abinci ba. Jikin Jidda ta dinga kallo tana mamakin wannan wani irin duka ne haka da har shatin bulala zai fito. Take ranta ya ɓaci tana ta masifa ita kaɗai. Fati kuwa a wahale ta ƙaraso gidan saboda gudun da ta yi. Sai dai kuma me? Ganin mai motar nan a kishingiɗe yana jiran Jidda sai jikinta ya sanyi. Wato dai Jidda ta yi masa halinta. Jikinta babu ƙwari ta ƙara sagunsa, bai manta fuskar ba, don haka ya dube ta da kulawa. Hakan ya sa ta bashi labarin abin da Jidda ta yi masa, ta kuma tabbatar masa nan inda ya kawo ta gidansu ne. Mamaki ya kama mutumin, girgiza kai kawai ya yi, ransa a ɓace ya bar ƙofar gidan. Da kallo ta bishi har ya ɓace wa ganinta. Sannan ta shiga ta samu Hajiya tana faɗin, "Idan ma dukanta za a yi, ai ban hana ba, amma dai ba irin wannan na rashin imani ba." Fati ta kalle ta. Har kullum Hajiya tana bata mamaki. Wani lokacin sai ka rantse ba ta son Jidda, wani lokacin kuma sai kaga tana nuna wa Jidda irin gatan nan da kakanni kan baiwa jikokinsu. Kawai abin da ta kula da Hajiya tana da rashin kulawa a gun 'ya'ya. Fati ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya wa Hajiya, wanda ya sa jikinta ya yi sanyi. Kai tsaye Fati ta wuce ciki ta ɗaka mata duka, ta yi firgigit ta buɗe idanu. "Ki tashi ki je, mutumin nan ya je har gidan Uncle Al'amin ya faɗa masa komai. Yanzu haka suna ƙofar gida." Jidda ta zazzaro idanu don ba ƙaramin tsoron Al'amin take yi ba. "Don Allah Fati, da gaske kike yi? Wa ya nuna masa inda Uncle Al'amin yake? Yau na shiga uku Fati. Yanzu ya zan yi?" Dariya Fati take yi. "Ke wasa nake miki, amma duk da haka baki kyauta ba gaskiya. Ran mutumin ya ɓaci, da ƙyar ya haƙura fa." Tsaki ta ja da ƙarfinta. "Ki daina mun wasan nan, ba na so. Kuma da kike cewa da ƙyar ya haƙura, Da idan bai haƙura ba, zuwa zai iya jawo ni da ƙarfin tsiya ya maida ni inda ya ɗauko ni, ko kuwa dan ma ya samu an hau motarsa? Ke da yake baki da wayo, ba gashi kin sha wahala ba? Ni kuwa ban saba da shan irin wahalan nan ba, shi yasa nake hawa duk abin da na samu. Kafin ki iso gidan nan, ai har na yi barci, na yi mafarki ina Madina ni da Salmanu na. Ni mu bar maganar mutumin nan, mu yi maganar yaushe za ki raka ni gidan su Salmanu. Kin ga yayi fushi da ni, ya daina zuwa zancen da ake zuwa yi gidan su Talatu. Duk inda na je gun wasan bana ganin sa. Jawo kwanan abincin Fati ta yi, tana ƙoƙarin fara ci, Jidda ta ƙwace tana hararta. Na sha faɗa miki, ba na son ƙawaye masu kwaɗayi. Akan kwaɗayin nan na rabu da Samira. Haka kawai don ba ku da abinci mai daɗi, sai ku fara yawon bin gidajen ƙawaye kuna ci? Fati ba ta yi zuciya ba don ta riga ta saba da halin Jidda. Don haka ta ce, "Na fasa raka ki gidan su Salmanu." Cikin hanzari ta miƙo mata kwana. Shafo bayanta ta yi, ta ƙara ta ƙarƙarewa ta an tayo wa Al'amin zagi. Fati dai bata ce komai ba har sai ta kammala cin abinci suka yi sallah. Sannan ta ɗauki kayan islamiyarta suka wuce gidan su Fati, ta jira ta shirya, sannan suka wuce islamiyya. Da yake yau ta sha duka, sai aka ganta shiru-shiru, lafiya lau ta rabu da kowa, ba ta faɗa da waɗanda suka fi ƙarfinta ba. Da yamma suka shirya zuwa gidan su Talatu, ko za su ci sa'ar ganin Salmanu, sai dai har aka kusa tashi Salmanun bai ƙaraso ba. Daga nesa suka hango wani busasshe mai tsananin yalwar dogon wuya da dogayen haƙora, kallo ɗaya za ka yi masa ka kawar da kanka, saboda gudun kushe halittar da baka isa ka yi irinta ba. Yana sanye da ‘yar shara, ta tsufa sosai don har ta fara fashewa, saboda yadda ake yawan sanya rigar. Wani farin ciki ne ya tsirga a zuciyar Jidda ta hango farin cikinta. Da sauri ta ƙaraso gun don ta kasa haƙurin jiransa. Wani irin kallo ya mata wanda ba don Jiddar ita ma ga ta ga kamar ta ba, da babu abin da zai hana ta sume don tunanin ko ta yi gamo ne. Abun mamaki sai ta ƙara sunkuyar da kai wanda za ka sha mamaki idan ka ga irin nutsuwar da ta dage ta tattaro don kawai ta faranta wa Salmanu rai. Juyawa yayi zai tafi, ta yi saurin shan gabansa, "Don Allah ka rufa min asiri, kaga kowa baya sona sai kai kaɗai. Idan ka juya min baya, ban san yadda zan yi ba." Zabura ya yi ya ɗaga bakinsa da ya ƙara tsawo, wai a dole fushi yake yi. "Ke da aka ce kin samu ɗan birni, har kina shiga motarsa, kuma an ce mutumin ba ɗan ƙasar nan ba ne. Saboda in samu shaida yasa na je inda zan ga mutumin. A radin Allah sai da ya firgita ni saboda kyawunsa. Ina jin tsoron in yi nisa ki yaudare ni." Idanun Jidda suka ciko da hawaye. "Shi kenan tun da baka sona. Kai ma ka san uncle ba zai taɓa cewa yana sona ba. Kullum sai ya faɗa wa duniya baya sona. Idan ka gani da shi laifi na yi, amma shi kenan tun da kowa ya tsane ni, sai an jima." Ta juya tana kuka, yayi saurin shan gabanta. "To ki haƙuri, ba zan sake gudun ki ba." Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon soyayya wanda ya fi kama da kallon tsohon mayunwacin zaki wanda ke shirin kawo farmaki a kowane irin lokaci. Tafa musu aka shiga yi ana dariya. Duk yadda Fati take kallon bata kai Jidda kyau ba, bare fasali. Faɗi take a zuciyarta ba za ta iya yin soyayya da koda mai kama da Salmanu ba ne, bare a kai ga Salmanu. Shi kansa ya kula da Fati ta tsane shi, shi ya sa ma bai cika shiri da ita ba. Gani yake kamar wata ran za ta zuga Jidda ta rabu da shi. Zama suka yi a gefe. Ya dubi Jidda, "Na tsani ƙawarki, an kusa zuwa lokacin da zan raba ki da ita." Jidda ta zaro idanu, "Fatin, tare fa ka ganni da ita, babu yadda za a yi rana guda ka ce in rabu da ita. Gaskiya ba zan iya ba, bayan ni bata taɓa ce min ba ta son ka ba." Salmanu ya murza bakinsa mai yauƙi da wani irin wari ya ce, "Kuma ni na tabbata ba son ki take yi ba, tunda tana iya zuwa ta zage ki bayan idanunki." Murmushi ta yi don ta kula da Salmanu irin gidadawan mutanen nan ne da kwata-kwata ba su ƙaunar zaman lafiya. Sannan ta gane ya fito ne daga irin mazan nan da ba su ƙaunar ganin ƙawancen Allah da Annabi. Miƙewa ta yi tsaye. "Idan Fati ta zage ni ma, kanta ta zaga ba ni ba. Duk abin da za a ce min ta yi a kaina ba zan damu ba, kuma ba zan rabu da ita ba. Ba a kaina ƙawa ta fara zagin ƙawarta ba, kuma tun da Allah ya ga zuciyata ba zai taɓa barin wata ta cutar da ni ba. Idan za mu yi maganar mu yi, amma ka daina sako Fati a ciki." Tana maganar ce tana sirkawa da Turanci, wanda duk wanda ya san Jidda idan ya ji kalaman hankalin da take yi wa Salmanu zai cika da mamaki. Salmanu ya turo baki gaba, "To ke menene na yin wannan turancin daga wasa? Ki yi haƙuri."
Na daina. Nan da nan ta koma fara'a, haka suka ƙaraci wasansu. Sai da kowa ya fara kama gabansa sannan Jidda ta yi hanyar gida cike da yunwa. Gani ta yi duk inda ta shirya kafafunta sai Fati ta mayar. Hakan ya sa ta ɗan dakata tana dubanta. "Hajiya iyayen kwaɗayi, ina zaki je?" Fati ta washe bakinta kamar gonar auduga. "Gidanku zan je in yi sallah, saboda naku gidan babu ruwan alwala ko? To wallahi yau bamu kasa da ke ba. Ke bari fan faɗa miki, kin ishe ni sosai. Haba Fati, me yasa ke baki da zuciya ne? Ni dai na haɗa ki da Allah ki tafi gidanku." Jiki a sanyaye Fati ta canza hanya. Jidda kuwa ko a jikinta ta nufi gida tana ‘yan waƙe-waƙenta. Tana shiga falon Hajiya Hauwa ta yi turus tana kallon ikon Allah. Fati ta fi mata kama da mayya, domin kuwa Fati ta gani zaune ta tankwashe kafa tana cin tuwon da Hajiya ta bata cikin sauri-sauri kamar barauniya. Cikin zafin nama Jidda ta fusge kwanon tuwon ta yi waje da gudu ta zubar. Hajiya ta buɗe baki tana kallonta. "Amma Jidda, kin sha giyar wake ko?" Jidda ta dubi Fati yadda take siɗa hannu kamar za ta yi kuka, har za ta yi magana sai kuma ta share kawai ta shiga ɗakin. Yau Uncle Al'amin zai karɓi assignment ɗin da ya bayar, don haka kowa ke sake bitar assignment ɗin gudun kuskure, don ba mutum bane mai sauƙi. A wannan lokacin Jidda ta gama zagaye 'yan cikin ajin tas tana roƙon su bata ta kwafe, amma babu wanda ya kalle ta. Jin ajin ya yi shiru da yawa, yasa ta ɗan waigo suka yi ido biyu, ta yi saurin kawar da kanta ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya yake bi yana karɓar littafinsu har ya kai gun Hajiya Jidda. Ta yi fuska kawai ta miƙa masa littafi cike da jagwalgwalanta. Har zai wuce sai kuma ya buɗe, kallonta ya yi da mamaki, "Ina assignment ɗin?" Kawar da kanta ta yi, "Ni kan uncle ka tsane ni da yawa. Ka duba mana, idan ban ci ba sai ka sa min zero, ba sai ka dizga ni a tsakiyar aji ba. Kawai ka sanya min abin da na ci." Kasake yana dubanta ba tare da ya iya cewa komai ba. Kallon ta yayi da jajayen idanunsa. "Tashi ki je gaban allo." Babu musu ta miƙe don ta gama kula. Idan har tsautsayi ya sa ta sake magana zai iya bata kashi. To masu sauraro, don jin ya za ta kasance tsakanin Jidda da Uncle Al'amin, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.